Wannan bidiyon, duk wani content creator ya kamata ya kalli wannan bidiyon nawa. Kamar yadda kuke ganin hoton nan a sama, yana nuna wasu dokoki waɗanda idan ka saba su, shafinka zai iya samun matsala. Bari in karanta muku in muku bayani a kansa. To, kamar yadda kuke gani, wannan yana daga cikin dokokin abubuwan da idan ka saba a Facebook za ka samu matsala. Kun ga me aka ce? Offering to buy or sell things like account, page or groups. Duk mutumin da yake amfani da shafin sa yake sai da wani account ko TikTok ko wani abu ko Instagram ko dai wani shafi dai na sada zumunta, ko kuma a cikin Facebook ɗinka zo ka ce za ka sai da Facebook ɗinka, wannan doka ce. Idan ka yi, za a iya restricting account ɗinka. Ya kamata duk wasu content creators da kuma masu sayar da logins su duba wannan abun. Ku kula wajen saka abubuwa da za ku siyar da suka danganci shafi, groups ko kuma account. Gashi nan. Sai kuma na biyu aka ce offering to buy or sell engagement, for example shares, likes or follows. Mutanen da zaka sun zo sun same ka sun ce maka za su samar maka likes akan bidiyon ka, ko kuma su samo maka engagement, su samo traffic da yake nuna kan cewa mutane suna iya bin ka. Wayannan mutanen kuma suna iya amfani da hanyoyi ko na jabu, a sama mutanen jabu da sauransu. In dai za ka yi wannan matsalar, to shi ma za su iya restricting account ɗinka. Sai kuma abin da aka ce offering people cash giveaways or things worth money for your content. Akwai mutanen da zaka ga sun zo sun rubuta a shafin su za su yi giveaway, wannan ya sa account number sa, wane ya tura kaza, za su yi giveaway na miliyan 1, miliyan 2 ko 100,000 ko wani abu. So wannan ma doka ce a Facebook. Ga mutanen da ba su samu matsala da pejin su ba, ya kamata su kula da wayannan abubuwa. Asa wannan bidiyon zai taimaka duk wani content creator wanda yake ƙoƙarin kare shafin sa daga matsaloli na Facebook ko kuma abin da zai jawo a cire masa monetization. In kun ji daɗin wannan bidiyon na, ina roƙon alfarma da kuma sharing inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.